أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau 14 ga wannan wata na Ramadana na shekaran nan da muke ciki ta 1447, wanda ta yi daidai da 3 ga wata March 2026. Kaga an fi riƙe Ramadan ɗin da yake cikin shi ake. Allah Ubangiji ya datar da mu. Muna nan dai a Suratun Namli, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 54, kissan Annabi Lut alaihi salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya a waɗannan ayoyi masu albarka ya maimaita mana kissan Annabi Lut da mutanensa alaihi salam. Allah ya ce wa Lutan, ka karanta wa al'ummanka ya Muhammadu kissan Annabi Lutu. Idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, wannan shine babban laifukansu, manya-manyan laifukansu. Ya tambaye su ya ce, yanzu a ta'atuna alfahishata, yanzu irin wannan alfashan kuka zaɓan makanku, rayuwar liwaɗi, ƙato ya nemi ƙato, ƙato ya kwanta da ɗan uwansa, namiji ya kwanta da ɗan uwansa ta dubura, irin wannan mummunan alfashan, abun ƙyaman, abun ƙi, abun ƙazanta, yanzu shi kuka zaɓan makanku, kuka zaɓar ma rayuwanku. Wa antum tubsiruna, kuna cikin hankalinku da hayyacinku da taitayinku da basiran da Allah ya muku, ku zaɓi irin wannan rayuwa. Yanzu a innakum lata'tunar rijala, wai yanzu ku abin da kuka fi sha'awa, shahawatan, abin da ya fi muku sha'awa, kuka fi so a rayuwanku, shine namiji ya kwanta da namiji ɗan uwansa. Min dunin nisa'i, ku bar matan da Allah ya halicce ku don biyan sha'awanku ku maza, ku koma wai namiji ya bi namiji, ku saba sunnar Allah, ku saba tafarkin halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin dukkan halittun Allah Maɗaukakin Sarki babu wanda suka saba wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala sai ku mutane, sai ku.
Kiyashi bai taɓa saba wannan ka'idar ba, tsuntsu bai taɓa saba wannan ka'idar ba, dabba ba ta taɓa saba wannan ka'idar ba. Amma ku ne da Allah ya ba ku hankali, wa antum tubsirun, da basiranku da hankalinku da tunaninku, ku saba irin wannan tafarki na halittan Allah subhanahu wata'ala. Wai namiji ya kwanta da namiji ɗan uwan shi, wai shi kuke sha'awa. Duk yanda mace ta yi kwalliya, ta yi ado, wai ba ta burge ku, namiji ne ɗan uwanku, wai shi ne kuke sha'awa. Ha, ya ce bal antum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne wato wanda ban taɓa ganin jahilai masu wauta, masu shirme, marasa hankali, marasa kan gado irin ku ba. Tun kun tabbata jahilai. To fama kana jawaba qaumihi, ba abin da ya fito daga bakin mutanensa face illa an ƙalu, sai dai suka ce kawai, akhriju ala lutin min qaryatikum, a fidda annabi Lutu da iyalansa da jama'ansa gaba ɗaya daga nan garin. Duk inda mabiyan annabi Lutu wanda suka yi imani da shi suke a nan garin, a je gidajensu a fidda su, a fidda su daga garin gaba ɗaya. Me laifinsu? Innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu son tsarkaka, masu son tsarkaka. Wai ba sa son wannan sana'ar, ba sa son irin wannan wato aika aikar. To tunda su masu son tsarkaka ne, su fita, wanda suka tsani wannan harkar su fita su bar mana garinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da suka yi gangami na fidda annabi Lutu ɗin, muka saukar musu da azabata. Kun ga sun tasan masa don su kore shi, su ci masa musunci. Mu kuma a lokacin muka shirya fitan nan da za su ita ce dalilin halakansu. Sai muka saukar musu da halaka. Amma me aka yi? Fa'anjainahu, muka fara tseratar da shi annabi Lutun wa ahlahu, da iyalansa gaba ɗaya, illa imra'atahu, sai dai ɗaya daga cikin matansa, ƙaddarnaha, mun ƙaddara mata ita cewa ba za ta fita ba, za ta zauna cikin waɗanda za a halakar ɗin. Ƙaddarnaha min al-ghabirin, mun ƙaddara mata cewa tana cikin waɗanda za a gama da su, a halaka su, a azabtar da su, domin ita ce da take haɗa baki da su, ita ce informant ɗinsu, wanda duk lokacin da annabi Lutu ya yi baki, to za ta nuna musu ce akwai baki, saboda haka akwai harka yau, ku zo kawai. Annabi Lutu sai ya rasa taya aka yi mutanen gari suka sani masu wannan mummunar sana'a. Wani sa'i bakin nashi in za su zo da daddare suke shigowa, ya ɓoye sai ya shigo da su da daddare, amma sai ya ji kawai an zo an taru a gidan shi, a fito mana da bakin nan, a fito mana da bakin nan, a fito mana da, ya ce wane baki? Ya ce kai ma ka san su kawai, a fito da su kawai, ko mu shiga gidan mu fidda su ƙarfi da yaji. Sai kaga ai raping ɗinsu, ƙarfi da yaji za a riƙe su a yi liwaɗi da su. Sai ya yi mamakin mutanen da suka shigo a ɓoye ta ɓarauniyar hanya ko ta duhu ko da daddare, ya aka yi mutanen gari suka san waɗannan bayan Allah sun zo? Ashe matan ne, matan ne. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shi yasa za ka ga yawanci idan aka samu an zo an ma ta'addanci a gida ko ɓarayi ko an kidnapping, to yawanci informant ɗin cikin gidanka suke, ko a nan a dakali a ƙofar gida suna zaune, ko a ciki, ko direba, ko mai wanki, ko mai cook, ko waɗansu dai haka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To kun ga wannan mata ce ta annabi guda, shi yana ƙoƙarin shiryar da mutane zuwa ga tauhidi, ita kuma tana ƙoƙarin yi masa zagon ƙasa. Sam aƙidansu da ɗabi'unsu da halansu bai zo ɗaya ba, amma Allah ya ƙaddara dai ita ce matar shi. Kaga ya kamata a ce matan wani annabi a ganta saliha ce ai, nagartacciya, mumina, ƙanita, sadiqa, mutasaddiqa. To amma a wajen Allah ba haka ba ne. Ina fata an gane ko? Musuluncin nan na wanda ya yi shi kawai, tauhidin nan wanda ya karɓe shi kawai. Wa amtarna, bayan mun halaka su, inji Allah, mun tseratar da mutanen annabi Lut da iyalansa, da shi ɗin, shi annabi Lutun da iyalansa, sauran mutanen garin kuma gaba ɗaya, wa amtarna alaihim mataran, sai muka musu luguden wuta daga sama, inji Allah, muka musu ruwan duwatsu daga sama na azaba. Fasa'a matarul munzarin. Allah ce kai, irin wannan luguden wutan da aka yi ma waɗannan da ake yi ma wa'azi ba sa bi, Allah ce gaskiya gaskiya luguden nan mummuna ne, mun musu mummunar azaba in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mummunar lugude, mummunar ruwan duwatsu in ji Allah subhanahu wa ta'ala. An gama kissar gaba ɗaya da kissar sauran annabawan da aka kawo cikin wannan sura ta Annamli. To da yake an ji an kawo annabi kissan su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, dama don a kwantar masa da hankali ne, a nuna masa cewa ba shi ba ne kaɗai yake haɗuwa da ƙalubale ga al'ummansa. An kawo masa kissan waɗannan mutane ne don a rarrashi shi annabi kuma a tausasa zuciyarsa. Daga ƙarshe da aka kawo masa kissoshin gaba ɗaya aka gama, sai Allah ya ce masa, ya Muhammad, qul alhamdulillah, ka yaba wa Allah, ka gode wa Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, kuma amincin Allah ya ƙara tabbata ga bayinsa da ya zaɓa ya aiko a matsayin manzanni da annabawa. Kaga ai duk waɗannan annabawan Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da su, ya amintar da su daga dukkan azabar da ya aika wa al'ummansu, su kuma ya tseratar da su. To ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, muna yaba wa Allah da ya tseratar da mumunai, ya tseratar da mumunai. Sannan kuma aminci ya tabbata ga ‘yan uwana manzannin da Allah ya zaɓa ya ba su aikin manzanci da annabci. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su a duk inda suke. Kuma ka tambaya mun mutanenka yanzu kai Muhammad da kuke tare da suke ja da kai, bayan ka karanta musu kissan waɗannan annabawa da al'ummominsu da yanda suka fara da yanda ta kaya, ka tambayi naka kafiran zamanin da mushirkan zamaninka da kake tare da su, ka ce yanzu yanda kuka ji waɗannan kissoshin, Allah ka kissan wannan annabi ya kana wannan ya kana wannan, da yanda aka yi ta tseratar da mumunai da su annabawan a halaka kafirai. Tunda sun ji kissan ya Muhammad, al'ummanka da mutanenka da Ƙuraishawa da mushrikai, ka tambaya musu tambaya ta basira ta hankali. Allahu khairun, shin bauta wa Allah shi yafi zaman lafiya? Imani da Allah da kaɗaita Allah da girmama dokokin Allah shi ne ya fi alkhairi? Allah ya fi dacewa a bauta wa abi a yi imani da shi, amma yushrikuna, ko kuma ababen shirkan ku su suka fi dacewa? Da ku yanzu kafirai yanzu an ce ku zaɓa, Allah ya dace a bautawa ko kuma gumakan nan ya dace a bautawa? Tunda kun ji kissar yadda ta ƙaya ta annabawa daban-daban da manzanninsu, da menene zaɓinku idan aka ce ku zaɓa? Ku zaɓi tsakanin Allah da bauta masa da gumaka da bauta musu, da wanne ne ya dace ku kama dahir? Kun ga lallai amsan za ta zamanto me? Allah shi ya fi cancanta mutum ya riƙe kenan. Tun da gashi duk wanda suka riƙe Allah suka yi imani da shi su ne suka kukuta daga bala'i da azaba da halakarwa. Su kuma masu bauta wa gumakan daga ƙarshe su ne suka rubta, su ne suka faɗa azaba. To idan aka ce ka zaɓa, ashe lalle za ka zaɓi Allah. Ce zaman lafiya da kwanciyar hankali shine mutum ya bi Allah. Tashin hankali kuma da bala'i da musiba shine bauta wa gumaka da yin shirka da Allah. Allah ce ka tambaya musu yanzu, amman khalaqa samawati wal arda. Na'am.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض؟ أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون.
Allah ga tambayoyi da ya yi a nan, tambayoyi yanzu na hankali, wanda mai hankali ne zai yi la'akari da su kuma ya ba da amsa. Wato tambayar Allah ya jeho ta ne ga su masu ja da Allah, masu kafirce wa Allah, masu bijire wa Allah, masu tawaye wa Allah, waɗanda suka fifita bauta wa gumaka da rayuwa a tafarkin shirka. Sai Allah ya tambaye su, yanzu amman khalaqal arda, wane ne kuke gani ya halicci sammai bakwai? Amman khalaqas samawati, wane ne kuke gani ya halicci sammai bakwai ɗin nan da abin da ke cikinsu da abin da suka ƙunsa? Wal arda, da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu da abin da suka ƙunsa. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa'ambatna fiha bihi, muka saukar da, muka tsirar da wannan ruwan, muka tsiro muku da shi hada'iqa, gonaki, lambuna, zata bahjatin, wato kyawawa, gonaki masu kyau, masu shuke-shuke kala kala kala, nau'i nau'i, masu jan hankali da ban sha'awa, wanda ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda da ba don Allah ba da ku ba za ku iya fidda ko da bishiya ɗaya ba. Waɗannan ayyukan wane ne ya muku su? A ilahun ma'allah? Kuna gani akwai wani Allah daban da ya muku wannan wanda ba wannan Allah ba? Bal antum qaumun, bal hum qaumun ya'dilun. Allah ce lalle kafirai mutane ne marasa adalci, marasa adalci. Idan ka tambaye su za su ce maka Allah ne yayi, tabbas ba za su musa ba. To ku bauta wa Allah mana, sai su ce a'a, su gumaka za su bautawa. Wannan shine tsantsan tauhidin rububiyya, wato kaɗaita Allah a wajen ayyukansa. Waɗannan ayyukan babu wanda ya musu shi sai Allah. To ku bauta wa Allah mana, a nan sai su bijire. Yanzu ko da wanda ba musulmi ba ne, duk wanda ba musulmi ba yau, inda Peter ne ko Bulus ko Marcus ko Sunday ko Monday ko Friday, duk waɗannan wanda ba musulmi ba da muke rayuwa da su, yau da za ka tambayi ɗaya ka ce, "Peter, ina kwana, ina gaje, ya yau ne, lafiya ƙalau?" Zai ce maka, "Kai, ya ruwa?" Zai ce ka ha ruwa kan mun gode wa Allah fa, mun gode wa Allah. To ya gonan ka? Ce kai, gona ta yi kyau fa, godiya tabbata ga Allah. Ya yadda Allah ne ya saukar da ruwa. Inda ba ya yadda Allah bane, ba zai taɓa ce maka mun gode wa Allah ba. Ya yadda Allah ne ya tsirar da gonan shi, ya yadda. Wane ya kai, ina Bulus ne, ban gan shi kwana biyu? Ya ce to Allah ya ɗauki abunsa ba, Allah ya ɗauki abun shi ai. Ya yadda Allah ne ya kashe shi kuma ya ɗauransa. Ya yadda wannan aikin ne, huwa alladhi yuhyi wa yumitu. Kwana biyu ban ganka, ya ce ah, Allah ya bani baby ba, ina asibiti ai. Ai ba ku ganni kwana biyu ba ai. Matana Allah ya bani bouncing baby. Ya yadda Allah ne ke raya, shi ke ba da haihuwa. Duk in ka tambayi abokan zaman mu Kiristoci, za su ce maka Allah ne mai yi. Wallahi babu mai ce maka ya ruwan saman jiya kaza ba ce kai mun gode wa Jesus, zai ce maka Allah ne. Gonan shi fa zai ce maka kai Allah ne, mun gode wa Allah, gonan mu fa ya samu ruwa jiya dai sosai sosai. Zai gode wa Allah. Amma idan aka zo bauta wa Allah ko wani abu zai same shi, zai ce maka Jesus ne kuma anan. So problem ɗin ba wajen tauhidin rububiyya ba ne. A'a, wajen tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah da ayyukansa, mu da su duk ɗaya ne. Yanda za ka ce Allah ya saukar ma da ruwa, shi ma haka zai ce Allah ya saukar masa da ruwa.
Yanda za ka ce Allah ya ɗauki ran Ibrahim, shi ma zai ce Allah ya ɗauki ran Peter jiya. Yanda za ka ce Allah ya baka haihuwa da ɗa jariri, shi ma haka zai ce. To a wajen tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah da ayyukansa, mu da su babu bambanci. Tun zamanin manzon Allah ma babu bambanci tsakanin sahabai da mushrikai a wannan tauhidin. Ina ake samun matsala? Tauhidul uluhiyya. To wannan Allahn da kuka ce shi ya saukar muku da ruwa, shi ya halicce ku, shi ya baka haihuwa, shi ya ɗauran wane, mu haɗu mu bauta masa mana. To nan ne ake samun bambanci, sai su ce Yesu, Jesus, muka mu ce Allah. Kaga addu'a, ka kira Allah, idan ka kira suna Allah in ka ga musiba, to kaga mun bambanta da su, saboda kiran Allah idan ka ga musiba, wannan addu'a'u ibadatun, addu'a ibada ce. Da ka ga wani hatsari, ka shiga hatsari ko wani abu zai same ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi, shi kuma zai ce Jesus. To nan muka bambanta wajen tsantsan bauta wa Allah ɗin, amma wajen ayyukan Allah daidai muke da su, daidai muke da su. To Allah ya sake wata tambaya, ya ce ka duba rashin adalci. Balhum qaumun ya'dilun, mutane ne marasa adalci masu kaucewa hanya. Kun yadda Allah Maɗaukakin sarki shi ya halitta muku sammai bakwai da abin da ke cikinsu. Kun yadda Allah shi ya halitta muku ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Kun yadda Allah shi ya saukar muku da ruwan sama. Kun yadda shi ya tsiro muku da gonaki da lambuna kala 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 kala. Idan ka zo lambu ya ga wannan shukan timatir ce, wancan tattasai ne, wannan attarugu ne, wancan kuma albasa, wannan kuma yalo ne, wannan kuma kaza kaza kaza, karas ne, wannan kuɓewa ce, wannan kala kala ga sunan. Kun yadda Allah ne yake wannan aiki, kuma kun tabbatar da Allah bai yi ba, ba mai iyawa. To mu haɗu mu bauta ma wannan Allah mana. Sai su yi deviating, sai su kauce kuma. To nan ne kuma ba za ku shirya da su ba. Shine Allah ya ce bal antum qaumun ta'dilun, wannan mutane marasa adalci. Ga wanda ya musu wannan aikin, shi ya dace su gode wa, su bautawa, sai suka yi zalunci, suka riƙe wanda bai musu ba, wai shine kuma suke bautawa, shi suke godewa. Tambaya ta gaba, aya ta gaba, Allah ce amman ja'ala al-arda qararan, wai ni kan wa ya sanya muku ƙasa, doron ƙasa, wajen rayuwa, matabbata, wajen da za ku zauna ku natsu? Waja'ala khilalaha anharan, ya zo ya tsatsaga muku ƙoramai da rafuka a doron ƙasan. Ga rafi na gudana, ga ƙorama, ga dam, ga ruwa, ga rafi. Ku je ku yi wanka, ku yi wanki, ku kama kifi, ku yi kaza, ku yi kaza. Gonakin nan kuma ku ƙoraman nan da rafufukan nan ku buɗa su, ku jawo ruwa su yi ta shayar muku da gonakinku. Waja'ala laha rawasiya, sannan Allah ya sanya manya-manyan duwatsu. Rawasiya su ne manya-manyan duwatsu, da su ne Allah ya kafa ƙasan yadda ba ta jujjuyawa. Domin ai ƙarƙashin ƙasa gaba ɗaya ruwa ne, haka Allah ya ɗora ƙasan a kan ruwa ne, kan ruwa Allah ya ɗora ƙasan. To, yanda kuma abu yake, in dai a doron ruwa yake, a kan ruwa yake, to za ka ga ba a samun ya kafu, a samu stability ya kafu haka. Za ka ga dai yana ruwan yana motsi, shi ma yana motsi, kamar ka hau jirgin ruwa ko kwale-kwale, ko kuma ka hau kan ƙwarya kana tafiya. To duwatsun nan manya-manyan da muke gani Allah ya halitta su ne Allah ya danne ƙasan, ya kafa ƙasan, kamar ka buga abu ka sa kusa, yanda abun ba zai riƙa shaking ba. To manyan duwatsun nan da mountains da muke gani da tsaunuka su ne suke kafa ƙasan, yanda da za mu ji tana abun nan jujjuyawa akan ruwa haka, kamar mutum ya hau ƙwarya ko kuma wani katako haka. To duwatsun ne suka kafa ƙasan, su ne rawasiya. Waja'ala bainal bahraini hajizan, sannan Allah shine ya sanya mana wato bariya, shamaki tsakanin ruwa. Duk ruwan da Allah ya halitta a duniya guda biyu ne, ruwa mai daɗin sha da ruwa mai kanwa-kanwa da gishiri-gishiri. To duk tekunan ruwan a ƙarƙashin ƙasa suke, amma ba sa mixing, ba sa haɗuwa. Sai Allah ya sanya bariya a tsakaninsu, ga ruwan a haɗe, amma wannan baya shigan wannan, wannan baya shiga wancan.
Sai ka ɗebi ruwa ka sha mai daɗin sha, ka yi ta kwankwaɗa. Wannan kuma da ka ɗebe shi na kogi, na teku, ka sa a baki, sai ka ga ka zubar, saboda gaba ɗaya gishiri gishiri, kanwa kanwa ne, baya shawuwa, baya shawuwa. To amma a can ƙasa a haɗe suke kogunan haka, amma ba sa shigan juna. Waye ya rarraba mana su, ya tace mana wannan wanda za mu iya sha, mu kwankwaɗa, mu kwankwaɗa, mu kwankwaɗa, wancan kuma baya shawuwa a baki? Duk Allah ne ya halitta mana su, sannan ya hana su su gwamutsu da juna yanda ba za mu iya shan ruwa ba. Allah ya ce in tambaye ku, tambaya mun mushirkan nan ya Muhammad sallallahu da suke ja da ikon Allah, da suke ja da kaɗaici wa Allah, da suke ja wajen bauta wa Allah, ka tambaya musu, a ilahun, akwai wani Allah daban ne da ya musu haka, ma'allahi, tare da Allah, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ne ya yi wannan aikin? To idan Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya wannan aiki, me yasa ba za a bauta masa ba? Me yasa ake sake shi a riƙe wani daban a cewa shi ne Allah? Wancan Allah nasu, gumakan nan nasu sun musu waɗannan ayyukan? A'a. To me yasa kuka riƙe su? Kai ta wahalar da kanka a abin da babu riba. Ga inda kake samun riba, ga wanda yake saukar ma da ruwa, ga wanda ya halitta maka sammai, ga wanda yake baka kaza da kaza, baka zuwa ka bauta masa, sai ka riƙe wanda bai maka komai ba. Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun, mafiya yawan su ba su da ilimi, ba su da ilimin sanin tauhidi, ba su da ilimin sanin ya kamata. Mafiya yawan mutane sun fi zaɓen shirka da kafirci kawai. Na'am. Allah ya ce ga wata tambaya, tambaya musu ya Muhammad. Ni ka amman yujibul mutarra, wane ne mai amsa addu'ar mabukaci, idza da'ahu, yayin da ya shiga matsala, ya shiga kunci, ya shiga matsatsi, wa ake roƙa? Hatta su kafiran mushrikan, Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Hatta su mushrikan da kafiran, idan suka shiga hatsari, suka hau teku yana tafiya, suna tafiya a jirgi, idan suka ga waves, wato igiyar ruwa yana jansu, yana so ya kifar da wannan jirgin ruwan da suke kai, da'awullaha, sai su mance da gumakansu, sai su koma kiran Allah tsantsa, shi Allah shi kadai. Da'awullaha, su yi ta roƙon Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addu'ar ga Allah, Allah kawai suke kira. Amma falamma najjahum ilal barri, yayin da Allah ya tseratar da su, ya kai su gaba, suka sauka, suka hau tudun ƙasa, suka ga sun taka ƙasa, sun fita hatsari, idahum yushrikuna, sai su koma ma gumakansu. In time of hardship sai su kira Allah, a yayin da babu matsala kuma sai su koma bauta ma gumakansu. To shine wani malami ya yi littafi na tauhidi, sai ya kawo masa head, ya ce inna mushriki zamanina aghlabzu shirkan min al-awwalina, li'anna al-awwalina yukhlisuna fi shiddati wa yushrikuna fi rakha'i, wa amma mushriku zamanina fashirkuhum da'iman fi rakha'i wa shidda. Haka ya rubuta a littafin, ya ce mushrikan zamanin da sun fi sauƙin shirka sama da mushrikanmu na zamaninmu na yanzu, domin mushrikan da suna yin shirkansu ne lokacin da suke cikin walwala da nishaɗi da jin daɗi da arziki. Idan suka ga halaka ta doso su, sai su yi suspending gumakansu, sai su koma su makale wa Allah, suna ta roƙon Allah, suna ta roƙon Allah, su riƙe Allah shi kaɗai. Yayin da Allah ya yaye musu wannan hatsarin, sai su koma kuma bauta wa gumakansu. Ya ce amma mushirkan zamaninmu na yanzu, shirkansu ba sassauci. Cikin sauƙin shirka ne, cikin bala'i da musiban mashirkan ne, ba sa canjawa. Mutum ka ga mota taya ta kunce, siteri ya kulle ma malam, mota ta san marami, he ka ji mai kiran shehin shi yana kira, mai kiran Jesus yana kira, mai kiran Husaini da Aliyu yana kira, har mutuwan ta ɗauke shi, da sunan ya Husaini ya Ali a bakin shi, wancan da sunan Jesus, oh Jesus, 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 sai da kus Wannan kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da shi zai cika. Haka Allah ya ce, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce to a cikin su duka ulaika humul ladhi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun. Sai Allah ce ulaika humul muhtadun. Waɗannan group na mutane masu kiran Allah tsantsa, idan suka ga bala'i da musiba kaji suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce su ne amincin Allah ya tabbata ga waɗannan. Sannan waɗannan su ne kan shiriya, su ne kan daidai. Amma masu kiran wani Allah daban in musiba ta same su, to Allah ya ce waɗannan su ne halakakku, in ji Allah. Su ne halakakku. Wani yana kiran Hubal, wani yana kira ya Aliyu, wani yana kira ya Husaini, wani yana kiran shehin shi, wani yana kiran Jesus, wani yana kiran Yesu, wani yana kiran kowa da abin da yake kira. Amma sai Allah ya nuna duk a cikin masu kiraye-kiraye ɗin nan, masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su ne alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan su ne akan shiriya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To kun ga inda sai malami ya ce na yanzu shirkansu ya fi tsanani. Maimakon in an ga mutuwa, an ga hatsari, a koma ma Allah, a ce bari dai yanzu kan abun fa na koma ma Allah ne, in ya so in aka janye za mu koma gidan jiya. To su sam shirkuhum da'iman. Allah rufa mana asiri. Allah ya ce amman yujibul mutarra, wane ne ke amsa addu'ar mabukaci wanda yake cikin kunci da damuwa, idza da'ahu, yayin da yake kira ɗin, wa yake amsawa? Wa yakshifu su'a, kuma ya yaye bala'i da musiba. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku kune magadan ƙasa. Yanzu da aka halakar da Fir'auna da al'ummansa, Banu Isra'ila da suka yi iman da Allah ba su suka zo suka gaji Misiran daga baya ba? Su ne wa aurasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibahum. Su ne ake gadan makasan. Idan bala'i ya zo aka tseratar da mumunai da annabi, aka halakar da kafirai, suwa suke zuwa su gaji ƙasan kuma? Mumunan ne, su ne suke so su gaji ƙasar. Haka za ka tar wa yaj'alukum khulafa'a, ya zo ya sanya ku magadan wannan ƙasar. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah ne da yake amsa addu'ar ku in ba wannan Allah ba, Allah da Muhammadu ke kiran ku zuwa gare shi? In akwai shi ku kawo shi. Babu. To tunda babu, qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne masu hankalta, in ji Allah. Duk yanda kai wa'azi, ka buga misalai, ka yi kaga masu hankalta, masu amfani da ƙwaƙwalwansu da basiransu da hankalinsu su yi tunani, ‘yan kaɗan ne, in ji Allah. ‘Yan kaɗan ne, in ji Allah. Allah rufa mana asiri. Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ce ga wata tambaya ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tambaya mun kafiran zamaninka da mushrikan zamaninka masu ja da ni, wanda suka banni suke bauta wa gumaka, ka tambaya mun su, amman yahdikum fi zulumatil barri, wane ne yake shiryar da ku ya nuna muku hanyar da kuke bi a cikin tsananin duhun dare in kuna tafiya? Yanzu mutanen da suke rayuwa a ƙauye, idan za su je daga wannan ƙauyen zuwa wani ƙauye, komin duhu wajen sun san hanyar da suke bi. Wallahi ko babu torchlight, mutum ya san hanyar da yake bi.
Ya san nan kwana kaza, ya san kwana kaza, ya san nan hanyar kaza ne, amma kaga ya wuce a cikin duhu. Ni na sha hawan keke da duhu, da duhu ma kawai, amma na san kawai inda nake bi, ba tocila ba komai. Idan za ka je daga wannan ƙauyen ka je wancan ku je hira, saboda tsaban sabawa da bin hanya, za ka ga kawai mutum ya bi, ko da keke ko mashin ɗinka wuta ta ɗauke ka sani. To ya san hanyar gida, ya san hanyar ƙauye, ya san in ya zo nan anguwan anguwa kaza ne, ya san nan tsaune kaza, yanzu can akwai bishiyar mangoro, yanzu nan da kaza zai isa wajen. Mutum ya sani. Wa yake guiding ɗinku, in ji Allah? Wa yake nuna? Gashi a duhu ne, amma ka ga mutum ya kama hanya kawai ya tafi gida. In dare ya mai a gari, in zai koma kawai wallahi ya san inda zai bi, ko babu torchlight ko babu wuta. Wa yake shiryar da ku? Wa ya sanya muku wannan? Haka nan ma wal bahari, masu tafiye-tafiye a teku, kan teku da dare, wa yake guiding ɗinsu hanya? Shi teku da rana ma in ka gan shi ma za ka ce kamar hadiri ne ya ɗauro, kuma in ka hangi can gaba za ka ga kamar tekun ma ya haɗe da sama. To ya ake mutane su gane hanya? Wannan hanyar in muka bi wanda za ta ɓullar da mu ƙasa kaza ne, wannan hanyar gari kaza ne, ga a ruwan babu zane, babu kwalta, babu layi, wa yake nuna muku? Masu hawa jirgin sama, pilot, wa yake nuna musu cewa yanzu Saudiya za mu, ga inda za mu bi, ga hanya, ga road, za a yi kwana nan, za a gangara, za a rage? Duk wa yake nuna muku har ku yi landing ƙasan da za ku je, har ku wuce? Me yasa kai kake zarcewa? Masu sauka nan su su sauka, kai ka zarci. Ya kake ka gane cewa ba nan bane? Kuma a sama babu kaza, babu kaza, duk gashi nan. To Allah ya ce duk waye masu nuna muku wannan? Wa man yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, wa yake turo muku wata iska mai ƙanshi wanda take ɗauke da alamun ruwan sama, za a yi ruwan sama? Yanzu kwanaki ina jin kaman dadda Ramadana ɗin nan, ina jin za ka ji weather ma in ka fito da safe sai ka ji kaman an yi ruwa, sai ka ji iskan da kake shekan za ta nuna maka an yi ruwa a wani gu, kaman ƙasa an yi ruwa a wani waje. To irin wannan iskan, kafin Allah ya aiko girgije a yi ruwa, irin wannan iskan yake tura mutane, sai kaga suna albishir da juna: a insha Allahu kwanan nan za mu koma gona, kai a je sharan gona. Me yasa? Allah ya turo maka albishir da wannan iskan, ita ce take baka albishir cewa ruwan sama ya kusa, ko kuma ana ruwan sama ma a wani gu. Sai ka ga manoma an fara sharan gona, an fara tattali, an fara kaza, an fara kaza. Wa yake muku wannan? A ilahun ma'allah? Akwai wani Allah ne tare da Allah da yake wannan, ko kuma rabbus samawati ne yake yi? Ta'ala Allahu, Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya wuce, ya wuce matsayin amma yushrikuna a haɗa shi da wani. Allah ya fi ƙarfin ka haɗa shi da wani. Ga wata tambaya, tambaya musu ya Muhammad. Ku duba yadda Allah yake kawo tambayoyi na neman hujja. Amman yabda'ul khalqa, wa ya fara ƙirƙiro halitta, halittar ɗan adam? Wa ya fara ƙirƙiro ɗan adam ya halicce shi? Wa ya fara ƙirƙiro halittar dabbobi kala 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 kala? Wa ya fara ƙirƙiro halittar tsuntsaye? Wa ya fara ƙirƙiro halittar aljanu da mala'iku? Duk wata halitta da ka gani, wa ya fara ƙirƙiranta? Ai da ba ta nan. To wa ya samar da ita ya ƙirƙire ta? Bayan halittan ta mutu kuma, wa zai ta da ita gobe kiyama, ranar da za a yi tsayuwa a hisabi? Wa ya ƙirƙiro ɗan adam? Wa ya kashe shi? Wa zai daɗa ta da shi bayan ya mutu a masa hisabi? Tambaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Allah ne. Domin ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wallahu ambatakum min al-ardi nabatan. Allah shi ke fidda ku daga ƙasa, kaburburan ku, ya tada ku yanda yake tsiro ke huda ƙasa ya tashi. Haka zan tada ku gobe kiyama, in ji Allah. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku daga sama, wal ardi, da ƙasa? Me arzikin sama da muke samu? Ruwa. Shi yasa a wata aya Allah ce wallahu anzala minas sama'i rizqan, bi ma'ana sababin arzikin ku daga sama ne. Wal ardi, wa yake azurta ku daga ƙasa?
Idan aka yi ruwan sama za ka ga gari ya rayu, ka ga 'yan doya can gefe guda, ka ga 'yan wake can gaba, 'yan gyaɗa can ɓangaren, 'yan menene shinkafa can ɓangaren, 'yan masara can ɓangaren, 'yan kaza dawa, maiwa ɓangaren, 'yan rogo can ɓangaren, 'yan tattasai, kasuwan 'yan kayan miya, tattasai, albasa, timatir, ga ɓangaren su kayan ganye, karas ne, latas ne, a kabeji, kuɓewa, daban-daban. Duk inda ka je za ka ga ana haka kawai, ana ƙirga kuɗi kawai, ana sawa aljihu. To ɗebi doya can ma ka ga mai shinkafa kaza kaza, ɗauka buhu biyu kenan kuɗin buhu. Can ka ga timatir, duk inda ka je fa ana haka kawai. Ka je ɓangaren 'yan rake, gashi nan ma mala kowa kawai. Menene sababin wannan? Ruwan sama da aka saukar ne, ruwan sama ne kuma ya fidda arzikin daga ƙasa. Lokacin da ake rani ko an samu fari, wallahi in ka je kasuwan 'yan doya ko mutum ɗaya ba za ka gani ba, babu doyar yanzu, babu ita. Lokacin da ba na timatir ba, in ka je kasuwan 'yan babu kowa da za ka gani. To amma lokacin su fa za ka ga hada-hada, motoci ne, 'yan kaza ne, 'yan local government, 'yan karɓan tax, an sa igiya ma malam, ana tare, kai tsaya nan, kwando nawa ne? Kwando kaza ne, kaga haka an ba su, cire igiya. Duk albarkacin ai ruwan saman ne da arzikin da Allah ya fitar. Su ma can 'yan kwando, 'yan saukale, masu dako su saukar, su ma ana sallaman su, masu shago da za a ana sallaman su, dillalai ana sallaman su, direba ma da ya kawo ya sauke ana sallaman shi, eh? Su ma masu gadi ana sallaman su. Kowa kawai za ka ga ya sako kuɗi aljihun shi ya dawo. Albarkacin me? Albarkacin arzikin da Allah ya saukar daga sama, shine na ruwa, ita ma ƙasa ta bata ita ma arzikinta. Kaga ana ta hada-hada. Wa yake wannan? Allah ce a ilahun ma Allah, wani Allah ne yake haka? Akwai wani Allah da yake haka in ba Allah ba? In akwai shi, ya Muhammadu, kul, ka gaya ma duniya gaba ɗaya, hatu burhanakum, a kawo mun hujja ni yanda na kawo hujjojina, in ji Allah. Ga hujjojina da na jero cewa ni nike kaza, ni nike kaza, ni nike kaza, ni nake kaza. Yanda na kawo na hujjojin, in akwai wani Allahn da yake banda ni, ka ce wa duniya gaba ɗaya a kawo hujja. In kuntum sadiqina, in kuna kan gaskiya, ku kawo hujja. Babu kawai. Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Dan ba ku kawo hujja ba a lokacin, har abada ba za a kawo ba, har abada. Shi yasa za ka ga duk technology America da duniyan nan da yanda aka ci gaba, ba wanda ya claiming cewa shi ya halicci sauro a yau, ko akwai? Babu wanda ya fito. Ko ya ce a cikin halittun duniya da kuke gani, kaza fa tamu ce, eh, mu muka yi kaza, muka ga dama mu ɓadda kaji a duniya. Ina? Babu. Babu wanda ya kawo ciyawa guda ɗaya ce shi ya yi ta, babu. Shi yasa halitta ta Allah ce. Shi yasa ake kaɗaita Allah a wajen halittansa. In ka yi haka, ka yi tauhidin rububiyya kenan. Mu je.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce, kun ga waɗannan abubuwan da na yi, na lissafo muku su, to wanda ya san abin da ke ɓoye shi ne ke iya yin su, wanda ya san gaibi shi ke iya yin su. Amma wanda bai san abin da zai same shi gobe ba, Wanda bai san abin da zai same shi bayan awa 1 ko minti 10 nan gaba ba, bai ma san ko ajalin shi ya zo ba, baya iya yin waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwan da kuka gani, wanda ya san gaibi, masanin gaibi, masanin abin da ke ɓoye, shine mai yin su. Shi yasa na muku su, domin na san abin da ke ɓoye, cewa waɗannan abubuwan da na yi sun dace da ku ne. An halicce ka ne kawai ka sauka ka samu Allah ya yi su, domin ya san irin abin da kake so ne, shi yasa Allah ya yi su. To saboda haka, tun da ba wanda ya iya yin waɗannan abubuwa, na tambaya a kawo hujja, a kawo wanda ya yi ɗaya daga cikinsu, kun kasa. To saboda ba su san ilimin gaibi ba ne. Therefore kenan ka gaya musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ka shelanta wa duniya, ya Muhammad, babu wani wanda ya san gaibi, babu wani wanda ya san abin da ke ɓoye, sawa'un wannan mutum a cikin sammai bakwai yake ko ƙasai bakwai ko abin da ke tsakaninsu, babu wanda za ka ɗago ka nuna mai ya san gaibi, ya san abin da ke ɓoye, illallah, sai Allah kawai shi ya sani. Allah ne kawai ya san abin da ke ɓoye. Allah ne kawai ya san abin da zai faru da kai bayan minti 10 nan gaba. Shi ya san abin da zai faru da kai bayan awa 1. Shi ya san abin da zai faru da kai gobe da safe. Amma kai ɗin nan wallahi baka sani ba. Mutane nawa ne ake tafsiri da su? Akwai wanda aka yi tafsiri da shi, aka yi tafsiri Sultan Bello waɗansu shekaru, wannan titin kawai aka tashi zai tsallaka, mota ta bige shi, ya zamanto ajalin shi. Kaga a lokacin da aka gama tafsirin bai san rayuwarsa ma gaba ɗaya saura minti 10 ba ne. Da ya san za ta kaɗe shi, da ya zauna ya ce sai bayan isha'i, ko kuma zai biyo ta Badarawa ya bi ta kayan tsallaka. Bai sani ba. Ina fata an gane ko? Saboda haka waɗannan aikace-aikacen na wanda ya san gaibi ne, to babu wanda ya san gaibin sai Allah, shi kaɗai ya sani. Tunda babu wanda ya ce ya iya waɗancan abubuwan, to wannan ya nuna ce babu wanda ya san gaibi a cikin sammai da kasai sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kuma ɗan adam bai taɓa sanin ranan da zai mutu a tada shi ba, bai sani ba kawai, babu kawai. Bai san yaushe ne za a yi tashin kiyama ba, ɗan adam bai sani ba. Ina fata an gane ko? Annabi bai san gaibi ba, bai san gaibi ba. Annabi ya ce, walau kuntu a'lamul ghaiba, ni Muhammadu da na san gaibi abin da zai faru da ni, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, wa ma massaniya su'u, da ban bar wani abu mummuna ya same ni ba, da ban je yaƙi aka bige ni har aka mun rotse aka karya mun haƙorin gaba ba, in ji manzan Allah. Sam Annabi salsalan ya ci guba a nama. Annabi salsalan an ɗebi gashin shi a kum matajin kanshi da yake, an ɗiba gashin shi. Yahudawa suka je suka haɗa sihiri, suka shiga wata tsohuwar rijiya, suka tona, suka haɗa sihirin da gashin shi, suka binne a rijiyar, suka ɗora dutse. Annabi ya ta rashin lafiya, yana ganin abubuwa abnormal. Mala'ika Jibril ya zo ya mai wahayi, ya tura aka tona rijiyan, aka tono abun, mala'ika duk ya nuna inda abun yake. Sahabai suka je suka tono, Annabi ya nuna musu su je rijiya kaza kaza su shiga, akwai dutse, su cire, su tono, su warware. Aka warware, manzo Allah ya samu lafiya. A gan shi yasa aka saukar da su Falaki, Nasi, ayatu sihir ɗina duka dalili ne. Sihirin gaskiya ne, yana faruwa, yana kama mutum, amma ga maganin shi an saukar. Saboda haka babu wanda ya san sirri. Allah ya ce ya yi challenging duk sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu da tsakaninsu, in akwai wanda ya san gobe ya zo, in ji Allah. In akwai wanda ya san abin da zai faru gobe ya zo. Babu. Saboda haka kafiran nan haka dai suka ƙi yin imani, suka gwammaci gara su yi shirkansu. Kun san wai yaushe ne suka farga suka gano ashe abin da wai annabawan nan suka zo musu da shi gaskiya ne? Kun san yaushe ne wai suka farga suka gano cewa lallai Allah ne ya cancanta a bautawa? Wai sai da suka mutu aka je kiyama suka ga jahannama. Shine Allah ya ce, bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah ya ce wai ba su tashi fargan sanin ilimin waɗannan abubuwan tauhidi, cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bautawa, cewa gumakan nan ashe ba su da amfani, ba za su kare su ba, ba su tashi sanin wannan ba da farga Wai sai da aka yi tashin kiyama suka gansu a filin kiyama, wai nan ne suka gano suna kan kuskure. Fil akhirati, a lahira ne, iddaraka ilmuhum, suka farga, wai iliminsu ya nuna musu cewa fa ashe Allahn shi kaɗai ya dace a bautawa. Wai ranan suka gane. To mun gane, mun ji kun gane yau, kun mutu akan shirka da bauta gumaka. Yanzu da kuka gane, ku gaya mana mafita. Yawa, nadama, yin nadaman da ranan da nadama ba ta me, uzurin da ranan da uzuri baya amfani. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce a cikin Suratul Fajiri, zaka ga suna cewa, "Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannama yawma idhin yatazakkaru al insanu wa anna lahu dhikra." Wai ranan da ya ga mala'iku sun zagaye shi sahu sahu, sun zagaye al'umma. Dukkatil ardu dakkan dakkan, ƙasa an gwangwaje ta, an kwankwatse ta, an baje ta, ta yi level, babu wani abun da ke existing a doron ƙasa. Shine ranar tashin kiyama. Mala'iku sun zo saffan saffan, sahu sahu. Mala'ikun sama ta ɗaya sun zagaye halittu, na sama ta biyu sun zagaye waɗannan, na sama ta uku sun zagaye waɗannan. Waji'a yawma idhin bi jahannam, an matso da jahannama za a yi hisabi, an ga jahannama ƙarara. To wai ranan ne suka gano ashe tauhidi shine daidai, wai bin manzanni shine daidai. Wai a ranan ne suka gano cewa gumaka ashe aikin banza ne. To yanzu to mun gane kun gano, a ba ku second chance kenan, a mai da ku duniya? Su ne suke neman wai alfarma. Allah ko a ɗan mai da mu for second term, a mai da mu, wallahi za a ga imani Allah. Za a ga imani tsantsansa in aka ba mu second chance muka koma duniyan nan. Allah ya ce ƙarya ne, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Allah ce da na mai da su ɗin, aka ga gidan giya, aka ga gidan disco da rawa da club da mata da menene, Allah ce wallahi sai sun mance da tauhidi, maƙaryata ne. Maƙaryata ne. Ai ɗan adam tun ran da Allah ya halicce shi, ya fidda shi daga tsatson Annabi Adam. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Sai Allah ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Aw taqulu innama ahlaka aba'una wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah da ya ce da ya halicci Annabi Adam, sai ya bugi bayan spinal cord na Annabi Adam, tsatson bayan Annabi Adam, sai ya fidda dukkan 'yan Adam, zurriyan Annabi Adam. Allah ya riƙe su a hannun shi kaman kuma. An san kuma ai, in kaza tana kwai tana waɗansu 'yan abubuwa da suke shiga jikin mutum, kaman ƙwayan zarra. Duk halittar da Allah zai ta na ɗan Adam, Allah ya riƙe su a hannun shi. Allah ya tambaye su ya ce, "Wane ne ni?" Suka ce, "Kai Allah ne, kai ne mahalicinmu, kai kaɗai ne ka halicci mu, kai kaɗai ne kaza." Ya ce, "Kun shaida?" Eh. "Kun tabbata?" Eh. "Kun tabbata ni kaɗai ne?" Eh. "In na watsa ku duniya za ku riƙe wannan alkawarin ku bauta mun ni kaɗai?" Suka ce eh. Allah ce, "Kar in kai ku duniya fa duniya ta yi daɗi, ku sha lagwada, ku mance cewa lallai Allah ma yana nan." Suka ce, "A'a, wallahi za mu bauta maka tsantsa." Da Allah ya kawo su duniya sai suka mance da Allah ɗin. Shi yasa duk lokacin da ɗan adam ya kafurce ko ya bauta gunki, sai Allah ya tunatar da shi alkawari. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim. Ba mu yi wannan alkawarin ba? Ba mu yi wannan alkawarin ba ya ɗan adam? Gashi kun zo kun butulce. Akwai masu cewa ba ma Allah ma, komai by nature ne. Wanda suka yi deny ba Allah, ba wata kiyama, ba wata aljanna, ba wata wuta. To, Allah rufa mana asiri. Bal iddaraka ilmuhum fil akhirah. Da a nan duniyan, bal hum fi shakkin minha. Suna shakkan lahira ma wai babu ita. A idza kunna izaman nakhira, tilka idhan karratun khasira, fa innama hiya zajratun wahida. Wa qalu in hiya illa hayatuna namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dar wa ma nahnu bimab'uthin. Suna deny babu alkiyama. Amma a ranan wa in sun je lahiran za su tabbatar ashe lahira tana nan. Da kuma nan da suke da chance su yi ma lahiran aikin, Suna shakka. Bal hum minha amun. Sun makance wa lahiran ma, sun yi denying ɗinta, sun makance mata kwata-kwata. Eh? Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce a nan duniya, lokacin da ake duniya kenan, kafin ido ya rena fata a ga wutan jahannama, da suke duniyan suna watayawa, in ka kawo musu labarin alkiyama da wutan jahannama, wa qala alladhina kafaru a idha kunna turaban wa aba'una a inna lamukhrajun, laqad wu'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Haka suke faɗa a duniya. Da ka kawo musu maganan kiyama, hisabi, tsayuwa a gaban Allah, akwai wuta fa, akwai kaza, sai su ce mu ɗin ne idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto ƙasa, muka rididdige, nahnu wa aba'una, mu da iyayenmu, a inna la mukhrajun. Kai ka ji wani zance, wai ma za a mata da mu. Laqad wu'idna, ai an daɗe ana mana alƙawarin kiyaman nan. Nahanu, hadha nahnu wa aba'una, tun muna yara ana gaya mana akwai kiyama. Iyayenmu ma tun suna yara, kakanninmu ma tun suna yara, kakannin iyayenmu ma tun suna yara, kakannin kakanninmu ma an daɗe ana jin wannan labarin. Su ma an musu barazana, in ba ku natsu ba fa alkiyama tana nan, har suka yarantansu suka tsufa suka mutu. Kakanninsu suka zo, su ma alkiyama tana nan, har suka mutu. Mu ma tun muna yara ana gaya mana, ga munan gara har yau kiyaman bata zo ba. Wannan kawai rubbish ne kawai. In hadha illa asatirul awwalin. Wannan kawai tatsuniyoyi ne irin na gizo da ƙoƙi kawai. Wai wata alkiyama, wata alkiyama. Ina alkiyaman take? Allah ce, "Qul siru fil ardi." Ko? Ba mu karanta nan ba ko? To shikenan, lokaci yayi ko? To insha Allah. Allah yana nuna musu su yawo a bayan ƙasa, za su ga alaman akwai alkiyama. Amma ba su da hankali, ba sa yawo. Ba sa yawo. Waɗansu ƙauyuka da da ka sani a garin ku, je ka ga suna nan yanzu. Inda da ka yi wasa a firamare, kuka yi wasan yaranta, ku je ku duba yanzu wajen. In rafi ne da za ku ke iyo har ku nitse, yanzu ku je akwai rafin, wataƙila ya zama to ƙasa. Za mu tashi a nan gobe da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji mana muwafaka ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.